أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
مسألة 135: الظاهر ثبوت كيار الغبن في كل معاملة مبنية على المماكسة، صلحا كانت أو إجارة أو غيرهما. Samahatu Said rahmatullahi alaihi ya ce abin da yake tabbatacce zahiri shine akwai haƙƙin kiyarar gaban ya tabbata akan kowace irin mu'amala, wato kowace irin mu'amala da aka daki hancin mutum yana da wannan haƙƙin. Ba a ware wata mu'amala aka ce kurin sai a irin wannan mu'amalar ba. Duk mu'amala ta zamanto mabniyatin alal mumakasa, wato an gina ta akan bani in baka, shine mumakasa. Na baka wani abu a madadin wani abu, ka karɓi wani abu a madadin wani abu. To duk mu'amalar da aka gina ta akan wannan kuma aka samu gaban wani ya zalunci wani, to wannan haƙƙin na kiyarar gaban yana nan. Wannan mu'amalar sulhan an yi ta ne a babin sulhu, au ijaratan ko ta fuskan haya. Na karɓi gidanka haya, na baka kuɗi, ka bani gida ko abin hawa ko makamantansu, sai aka samu akwai mai gaban ya shigo ta wani ɓangare ɗin, au gairihi ma ko makamantan wannan, ba lallai sai sulhu ko ijara ba. Shi sa ya kawo ka'ida ama ta farko: duk mu'amalar da aka gina ta akan mumakasa, to haƙƙin kiyarar gaban yana nan. Ba'i'u zai iya ɓatawa, haka nan mushtari zai iya ɓatawa. Matsala ta 136: idza ishtara shay'ain safaqatan bi samanain. Idan mutum ya sai abubuwa guda biyu da kuɗi kashi biyu, amma abubuwan nan guda biyu safka, wato me ake cewa a dunkule.
Cinikin goro.
Cinikin goro. Abubuwa ne da yawa aka sai maka su lokaci guda. Abu ne guda biyu aka siya maka, ka siya lokaci guda, ba kowanne siyan shi cinikin shi kai daban ba, shine safka. Kamar me? Sai da ce ka abdin bi ashra wa farsin bi ashra. Bawa dinare 10, doki dinare 10, amma fa lokaci guda ka siye su, da bawan da me, da dinare da doki a haɗa ka siye su, kowanne farashin shi nawa?
Wani farashin shi 10.
Dinare 10 10, a misalin da su iya kawo. Sai zamanto wa kana magbunan fi shira'il fars, sai zamanto a cinikin dokin an daki hancinka. To jaza lahu, ya halatta ga shi wanda aka daki hancin nashi, alfasku, ya ɓata cinikin. Cinikin me zai bata? Duka cinikin zai bata? Iya wannan na dokin wanda a shi aka daki me, aka daki hancin nashi. Wa yakuna lil bayul kiyar fi bai'il abd. Shi kuma bayu yanzu yana da zaɓi akan cinikin me, bawa. In ya dama zai ce to shi kuma yanzu shi ma bawan ya fasa.
Ina an gano ya ci.
An gane? Amma kai ya fasak ɗinka za ka yi ne akan me? Akan iya wannan wanda aka yi zamanto shi ne aka daki hancin naka. Tunda cinikin bawa ba a daki hancin ka ba, shi wannan yayi, ba mu da matsala da shi, ba za ka ɓata, ba ka da ɓata shi. To amma kuma shi ma yana da zaɓin ya ce ya fasa akan ab ɗin. Wadai. Matsala ta 137: iza talafa ma fi yadil gabin. To da shiga rikici. Abin da ke hannun gabin, waye gabin? Wanda ya cuci wani, ya riƙe hancin wani. Idan abin da ke hannunsa ya ɓata, kuma ɓatan da ya kasance bi fi'ili, ta dalilinsa, shi ya sabbaba dalilin da abin ya ɓata. Aw bi amrin samawi na
Kamar a ce bi tafriɗ.
Yawwa, sakaci ne ko wani dalili ne, shi ne ko da kanshi ma kurin ganganci, amma dai shi ne sababin ɓatan wannan abin, shi ne bi fi'ili. Aw bi amrin samawi, ko wani abu makdur daga Allah. Na sai tinki a wurinka kurin sai aka yi tsawa cikin dare sai ta mutu. Kaga wani abu ne mai samawi, baka da kudura a kai shi. To in ya zamanto gabin ne Shi ya daki hancin, kuma abin da ya karɓa ya ɓata ko ya lalace ko ta sababin shi ko ta wani abu samawi. Wa kana ƙimiyan, kuma wannan abin yana da ƙima, abu ne wanda za a yi mishi ƙima tunda ya ɓata. Dama mun ce in abu ya ɓata ɗayan biyu ne, ko misli ko ƙimi. To sai mun ba misli ba ne ba, ƙimi ne, ƙima za a yi mishi kawai. Fa fasakal magbun, yanzu shi ya rage hancin mutum kuma abin ya ɓata ta ɗayan wayancan hanyoyin, ko fi'ilihi ko samawi. Sai magabun kuma ya ce ya fasa, ya gano an daki hancin nashi, sai ya ɓata cinikin, tunda mun ce yana da haƙƙin mai fasak.
To. Fasakh.
Fa fasakal magbun, to nan raja'a alaihi bi qimati talib, zai mai mishi da me wannan abin, kimar abin da ya bata. Sai ya koma yanzu magabun zai koma wajen gabin ya nemi kimar wannan abin tunda ya bata. Gabin zai biya me? Zai biya kima. To kimar wace kima za a bayar? Ya ce wa fi kauniha, ai kaunil kima, ƙimatu zamanin talab, ƙimar lokacin da abin ya ɓata, au zamanil faski, ko ƙima a lokacin da aka ɓata cinikin, au zamanil ada, ko ƙimar lokacin da za a biya. A nan Samati Said ya ce wuju, akwai maganganu da yawa, wujuhu, akwai fuskoki da yawa. A ƙawaha a thani, amma mafi ƙarfin maganganun, mafi ƙarfin fuskar shine mai fuska ta biyu, shine zamanin fask. An gane? Abin ranar Litinin ya ɓata, ni kuma magabon ranar Talata na me na ɓata, fasak, zamanin fasak. Ran da zan baka, ba an ce baka kima ba, ran da zan baka kuma ran Laraba ne. Ran Litinin abin ya ɓata, ran Talata ka ɓata ciniki, ran Laraba za a baka.
Na gano an damfara. Na ɓata ciniki.
To yanzu kimar na wace rana za a bayar?
Na ranar Talata.
Za a kalli a ce a ran Litinin, ran da abin ya bata, ya kima abin yake. Misali ta yi a ranar Litinin kima shi ₦10 ce, a ranar Talata kima shi ₦15, a ranar Laraba kima shi naira 20.
20.
Wace kima za a bayar? Za a kalla, tunda an ce kima za a bayar kuma kimar ta saba. Shine sai ya ce wayannan fuskokin guda uku, magana tafi ƙarfi shine kima yawmul zamanil fasal, a ranar da ka ɓata cinikin, ya kimar abin yake lokacin da ka ɓata, zamanil faski, lokacin da ka ɓata cinikin, sai a kalli kimar abin. Ba za a kalli kimar shi a ranar da ya ɓata ba, ba za a kalli kimar shi a ranar da za ka biya ba.
Za a biya.
Misali, za ka fi ganewa wannan watan Jimada Ula abin ya ɓata a hannunka, sai bayan wata 3, kai ma ɗauka sai bayan shekara na gano an cuce ni, sai na ce na ɓata cinikin, na yi fasa ɗin shi. An gane? Ko mu haɗu da kai ba in karɓi ƙimar sai ma wata shekarar. Kaga akwai tafawut. To yanzu ƙimar ta wani lokaci za a bayar? Zan ce a makawa ya ce a ai san da ya ɓata ƙimar shi ₦10 ce, amma san da ya ka ɓata ₦20 ce, bari baka ₦10. A za a kalli shari'a ce, a kalli ƙimar lokacin da ka ɓata cinikin shi za a kalla. Ya ƙimar shi take a wani lokacin da ita za a yi amfani. Yadda akwai wasu akwai ɗin bayan wannan, shi sa ya kawai ce wujuhun aqwaha athani shine qimatu zamanil fasaq. Walau kana talab bi itlafil magbun lam yarjid alaihi bi shay. Amma idan abin ya ɓata ne saboda ta hanyar shi magbun wanda aka daki hancin nashi, shine ya haifar da ɓatan abin. To yanzu kuma wajen wa zai koma? An daki hancinka, na daki hancinka, to amma kuma abin ya ɓata a hannunka.
Shi kenan.
Shikenan. Baka da dama, ba za ka zo ka ce a sai an baka wannan cikon ba, ba urshi. Ko ka yarda ne ko ka fasa ciniki, kamar yadda makaranta a baya. Ko ka ɓata cinikin duka ko kuma ka yarda a hakan, amma zan ka ce a baka urshi.
Shine ce lam yarji alaihi shay, ba abin da za a mai mishi. Walau kana bi itlafil ajnabi, to idan kuma wani mutum ne daban fa, ba gabin ba ne ya batar, ba magbun ba ne ya batar, wani ne daban. Na sai tinkiyar a wurinka, na je na daure ta, kurum wani zo yanka ta, kaga ya zama to ajnabi misali.
Mm.
To idza kana bi itlafil ajnabi, sai ya ce fa fi ruju'il magbuni, a wajen komawar magbun wanda aka dake hancin nashi, ba'adal faski, bayan ya ɓata cinikin, alal gabin, ya koma wajen gabin wanda dake hancin nashi, au alal ajnabi, ko ya koma wajen wannan ajnabi din wanda ya batar din, au ya takhayyar fi ruju'i ala ahadihima, ko kuma mu ce yana da zaɓin ya koma ko wajen gabinu ko wajen ajnabi, wato ya zaɓi ko ne daga cikinsu.
Mm.
Ya ce wuju, nan ma akwai maganganu da yawa, fuskoki ne daban-daban. A ƙawaha al'awwal, amma magana ta farko ƙarfi, wajahin da ya fi ƙarfi shine magana farko, ya koma wajen mai gabin. Idan ajnabi ne ya ɓatar da abin, fuskokin su ma guda uku ne. Ko ya zamanto zai iya koma wajen gabin, ka gane, ko ya koma wajen ajnabi ɗin,
Mm. Mm.
ko kuma yana da zaɓin ko ne daga cikinsu. Amma Smart sai ya ce magana mafi ƙarfi shine wajen gabin zai kuma, ba ruwan shi da me ajnabi. Wa yarji'ul gabin alal ajnabi, shi kuma gabin sai koma wajen me ajnabi.
Ajnabi.
Ni ba ruwana da na zo na ce kai tinkinan da ka sayar da na baka fa gaskiya ka riƙe hanci na, an ce 10,000 ce, ni kuma 5,000 ka ban. Shi wallahi ni ma ina koma na tarwa ne ya kashe ta, ina ruwana da wani ni kai na sani.
Eh.
Gabin kai ne yanzu kai haƙƙinka ne, kai kuma yanzu ka koma wajen me, wajen ajnabi.
Mm.
Shine sai ya ce wa yarji'ul gabin alal ajnabi, shi kuma gabin sai kuma wajen me ajnabi. Wa kazal hukum, haka wannan hukuncin yake law talafa ma fi yadil makbun, da abin da hannun yake hannun, yanzu wannan sura da muka ambata idan ya bata a hannun gabin ne, to idan kuma a hannun magabun ne bata fa, nafsul hukum.
Mm.
Fa fasaka ba'da talab, sai zaman to ya ɓaci cinikin bayan ya bata. Fa innahu in kana talab bi fi'il gabin, idan batan ta dalilin gabin ne, lam yarji alal magbun bi shay, ba da mai kuma wajen mai magbun da wani abu tun da shi ya batar da kayansa. Wa in kana bi afatin samawiyan, in kuma ya ɓata ne saboda wani dalili na sama, wata musifa ta zo daga sama daga Ubangiji, aw bi fi'ilil magbun, ko kuma shi magbun din ne da kanshi ya batar da abin ta dalilin sa, aw bi fi'il ajnabi, ko ta dalilin wani mutum ajnabi kamar yadda muka kawo a surar gabi.
Mm.
To raja alal magbun, zai koma wajen magbun shi gabin din, bi qimati yawmil fasad, ya karɓi kima kuma kimar yawmul fasad da muka ambata. Wa raja al magbun alal ajnabi, shi kuma magbun sai kuma wajen mi ajnabi shi ma nafsi, sai ce wa kazal hukum, nafsin usulubin da muka ambata akan gabin in a hannun shi bata, haka nan a hannun magbun ya bata. Wa raja al magbun alal ajnabi in kana huwa al mutlif, idan ya kasance ajnabi din shine mutlif, shine ya batar da wannan abu, shi ya salwantar da shi ya halaka. Wa hukmu talaful wasaf al mujib lil ursh hukmu talaful ayn, batan abin da za a iya karɓan urshinsa daidai yake da mai batan gundaren abu.
Mm.
An gane?
Mm.
Misali tinkiyar, a misalin da nake bayarwa, tinkiyar da na zo zan ba ciniki in so a ba tinkiyar ta, sai aka je aka tara an yanke mata kunne, kaga ai ta samu tawaya
Mm. Eh.
Mm.
Ta samu cewa.
wacce za a iya karɓan urushi, in ce ga tinkiyar ka ga kuma urushi.
Mm.
Ya ce a ɓatan abin da yake yana da siffar da za a iya karɓar urushinsa daidai yake da ɓatan gundarin abin gabaki ɗaya, saboda ai mun ce babu urushi,
Mm.
ko a yadda ne ko a ɓata.
Ko kuma a ɓata.
Da haka ɓatan abin da wasafin shi za a iya karɓar masa urushi, wato ba dukkan shi ya ɓata ba, wani tawaya aka samu, juz'in shi ne ɓata, to daidai yake da me hukumu talaful ain, an yi mishi hukuncin talaful ain.
Mm.
Da na samu abin ya samu nakasa, ya samu tawaya da za a yi mishi urushi, to hukuncin su za a yi mishi wannan abin hukuncin talaf ne, kaman babu shi ne kurin ya ɓata.
Mm. Mm.
Sai mu koma wancan tartibin da muka yi magana a baya.
Mm.
Sai mu tashi, mun gama wannan kiyarul gaban ɗin, sai mu tashi alkamis, kiyarul ta'khir. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على